Al'ummar garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, inda sojoji suka yi kuskuren jefa bom, sun yi zargin an yi kwana da kayayyakin agaji da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, ta ce za a aike musu ta ofishin hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Kaduna, KADSEMA.
Sannan muna da yaƙinin cewa lalle matan gwamna ta zo nan ta jajanta mana, akwai tallafin da ta bayar, amma mu ba mu gani ba. A ina ya makale? Muna cikin wannan yanayi, idan ba a tausaya mana ba, ba za a zalunce mu ba.
Zuwan mana yanzu muka samu wannan labari, mataimakiyar gwamna, Excellency Dr. Hadiza Balarabe, an ce ta kawo gudunmawa na abinci da sauransu, amma based on rahoton da muka samu a yanzu ta wurin mutanen garin, sun ce mana kamar da kai ma kaji, ba wani abu da ya zo hannunsu yanzu. Wasu an ce an ba da buhu 200, wasu sun ce 300. To har yanzu insha Allah rashin jagorancin wannan tafiya za mu isa mu bincike inda wannan abu yake da kuma inda abin ya tsaya.
Sakataren jam'iyyar APC a gunduma Afaka, Ismail Yahaya, wanda yake a matsayin wakili, ya ce shi dai yana garin kuma bai ga komi ba. Haka zalika ya ce ta yaya wanda yake zaman makoki za a ce bar zaman makoki ya je karɓo kayan agaji?
Babu bandit ɗin da za su kwashe, gaskiya wannan technicality ne na wakilan da ya tura. Yawa kai dai ka je ka ganni a garin kuma ka ji kukan mutanen garin cewar suna zaman makoki, a ce su taso su bar zaman makoki su tafi karɓar kaya a airport, ba a yi musu adalci ba. Kuma ni ma na kira mazadin na gaya mai saboda koke-koken da na ji ban jin daɗi, su wakilanmu ne a sama. Rashin jin daɗi ya sa na kira shi ni ma na koka mai.
To sai dai da suke yin ƙarin haske kan batun, ofishin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ta bakin hadiminta Mr. Peter ya tabbatar da tura tare da rarraba kayayyakin ga wakilai, har ma ya aike mana da hotuna.
They couldn't take the relief item directly to that village. So akwai sarki guda ɗaya, akwai communities guda uku. So an ajiye a gidan sarki, aka kira representative na three communities din su zo wurin aka raba musu. Sun kwasa sun tafi da shi. So they are the ones to do the onward distribution after the following list na mutanen da aka san they are affected. Yeah, and all the councillor na that ward is involved in this process.
Wani ma'aikacin hukumar bada agajin wanda baya so a faɗi sunansa ya ce sun ƙi kai kayayyakin ne saboda wakilan garuruwan ne suka buƙaci kada a kai kayan kai tsaye zuwa garin don gudun wawusar 'yan ta'adda, sai aka rarraba su a garin airport da ke makwabtaka da garin, amma ya tabbatar da cewa zuwa lokacin kaɗan kayayyakin za su isa gare su. Ya ƙara da cewa yanzu haka akwai wasu ƙarin kayayyaki da za a sake tura musu, amma sai ƙura ta lafa. Duk da haka dai al'umman garin sun ce ba su san da maganar tura kayayyakin ba, ko kuma a ce su tura wakilai karɓo kaya. Ga kayayyaki ba bare alamar su. Kuma mun ziyarci ofishin KADSEMA, amma sakataren hukumar ya ce ba zai magana da mu ba. Wannan dai rabon kayayyaki ya jawo rarrabuwar kai tsakanin al'ummar garin Tudun Biri da jami'an hukumar KADSEMA da kuma wakilan gwamnati. Daga garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Shaib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.